Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ajiyar zuciya ya karo na ba adadi yana huci ya ce, jiya da daddare ya kira ni a waya yana gargaɗi na da kar na kuskura ya sake ji ko ganin na sake tsayawa da ke. Shi yasa tun farko na ta jin tsoro, ina ta so ka fahimta mu bar komai har sai na gama makaranta. Amma sam ka ƙi fahimta ta. Aisha, gama makarantarki ba shi ne yake nuna soyayyarmu ta fita daga cikin komar ƙalubale ba. Gama makarantarki tamkar saka almakashi ne a datse duk wata soyayya da alaƙar mu. Ni fa kana ta ƙara jefa ni cikin ruɗani, kai mini bayani yadda zan fahimta. Nasir ya faɗa mini tun kina ƙarama an tsayar miki da miji. Shi ne wanda zai aure ki. Jakar da take hannunta ce ta suɓuce mata ta faɗi ƙasa, jikinta ya shiga karkarwa. Murya tana harɗewa ta ce, kai ina Abdul. Baka ji dai me ya faɗa ba. Ni aka tsayarwa da miji kuma yaya Nasir? Tabbas abin da ya faɗa kenan, ki taimake ni kar ki bari a raba mu. Wallahi idan har na rasa ki zan iya mutuwa. Yayi maganar yana zubar da hawaye, wani irin so yake yi mata da kukansa baya yiwa. Juyawa dai da gudu tana kuka. Ɗaukar jakarta ya tare da bin bayanta yana ƙwala mata kira. Aisha, Aisha, Aisha. Ta hau kan titi wata mota ta fito a guje. Jakar hannunsa da wayarsa suka faɗi. Aisha, ya kira ta cikin ƙaraji, ji kake shu. Wata matashiya da take tsaye gefen hanya ta janyo ta da sauri har sai da suka kai ƙasa. Ajiyar zuciya ya saukar yana mai dafe zuciyarsa da yake jin ƙiris ya rage ta faso ƙirjinsa ta fito. Haba ‘yar uwa, ya kike tafiya ba kya kallon hanya? Da ba don Allah ya tsare ba da tabbas da ko biki mutu ba za ki samu rauni. Na gode. Abin da kawai ta iya faɗa ta miƙe tsaye tana kakkaɓe jikinta. Mai motar da ya samu ya ci birki, wanda hakan ne ya taimaka wajen kaucewa hatsarin. Gefen hanya ya yi fakin. Samun siya a wajen tana gyara zaman jakarta ya kai hannu zai mare ta. Abdul ya riƙe hannunsa, akan me za ka mare ta? Har ma tambaya ta kake? Kai baka ga abin da ta ba ne? Da ba don Allah ya kiyaye ba da yanzu ban san a wane hali muke ba daga ni har ita. Na yarda ta yi kuskure amma kuma baka san dalilin yin hakan ba. Ka san duk wanda yake cikin hayyacinsa ba zai taɓa tunkarar titi kansa tsaye ba, tunda ba ɗakin kwanansa ba ne. Tashin hankalin da take jin ta a ciki bai iya sa ta tsaya sauraron su ba. Ɗan adaidaita sahun da ya ajiye wasu ta faɗa tana faɗa mishi unguwar da zai kai ta. Hangotan da ya yi za su wuce ya sa ya biyo ta da sauri. Aisha, tun kan ya kai har sun wuce. Tsayawa yana saukar da ajiyar zuciya, ikon Allah. Wato shi ƙoƙarin kare ta ma yake yi ba wai ganin laifin abin da ta aikata ba. Lalle wannan mutumin ma. Tun da ka ji ya ce ba ta a hayyacinta, ya kamata ka karɓi uzurinta. Dan kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci haka ɗin. Sannan dukkansu sun yi tafiyarsu, ka ga gara kai ma ka tafi inda za ka tafi. Allah ya kiyaye gaba kuma. Matashiyar ta faɗa tana tarar mashin, kwafa kawai ya yi tafi wajen motar shi yana faɗin, Allah na gode ma, wannan yarinyar da ta jaza mana masifa. Tafe suke gaba ɗaya zuciyarta ta tafi cikin tunani, ta kasa yarda da maganar Abdul. Ta yaya ma yaya Nasir zai ce haka? Ya ma za a yi hakan ba tare da sani na ba? Kai ina, ba ma zai yiwu ba. Ba mamaki ya masa hakan ne saboda ya kore shi. Rike kanta da yake matuƙar sara mata tai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilahi ka taimake ni ka sa kar hakan ya zama gaskiya. Tabbas da na shiga tara ba ma uku ba wallahi. Hajiya, mun ƙaraso unguwar, ta ina zan ajiye ki?
Shiru ba amsa, ɗan juyowa ya yi, Hajiya ba kya ji na ne? Ajiyar zuciya ta saukar kafin daga bisani ta ce, ka yi haƙuri ban ji ba ne. Ba damuwa, ina zan ajiye ki? Nuna masa hanya ta ya suka ƙarasa gidan, yana tsayawa ta fito. Har ta fara tafiya, kuɗi na Hajiya. Riƙe kanta ta yi, oh, don Allah ya haƙuri. Bayan ta ba shi kuɗin ta shige gida, ko sannu da mai gadi yake mata bata amsa ba. Sashin yaya Nasir ta nufa, zuciyarta na dukan uku uku. A rufe ta samu ɗakin, hakan ya sa ta jiyo, sai a lokacin ta kula ba mashin ɗin shi, cikin takaici ta shiga sashin su.
Ummi da ke fitowa kicin ta kalle ta da mamaki. Lafiya kika dawo daga tafiyarki? Ban da lafiya. Ƙarya kike, rashin son zuwa makarantar ne dai ya sa ki yin ƙarya. Ba wani ciwo da kike. Turo baki dai tana tafiya ɗakinta, shikenan mutum bai da lafiya ba za a tausaya mishi ba sai dai ma a ƙaryata shi. Ƙaryar kika saba yi shi yasa, marar kunya kawai. Bata ce da ita komai ba ta shigewar ta ɗaki, sai Safa da Marwa take yi, sam ta kasa zama. Yaya Nasir baya nan, to waye zai bani amsoshin tambayoyina? Zama ta gefen gado can kuma ta miƙe kamar wacce aka tsikara da allura ta fice a ɗakin. Ta samu Ummi na kallo, zama ta kusa da ita. Ya aka yi ne ko har ciwon ya tafi? Ni wata tambaya nake so na yi maki. Ina jin ki. Shiru ta tana tunanin ta tambaye ta ko dai ta bari har ya dawo. Ji ta ba za ta iya jiran dawowar shi ba. Ummi, wai gaskiya ne abin da Yaya Nasir ya faɗa? Me ya faɗa? Shiru ta kamar ba za ta yi magana ba. Wai menene kin sa ni gaba kina ta kallo? Dama cewa ya yi tun ina ƙarama kuka tsayar mini da shi a matsayin miji. Zuba mata idanu ta wanda ta kasa tantance irin kallon da take mata. Hakan ya sa ta ƙara tsurewa. Shi ne ya faɗa miki hakan? Ni ba ni ya faɗawa ba, dama akwai sai kuma dai shiru, kin yi shiru. Ina jin tsoron kar na faɗa miki ki mana faɗa. Sai idan abun faɗan kika yi shi yasa kike jin tsoro. Faɗa mini menene ya faru, kuma ban son ƙarya kin sani. Wayyo Allah, me yasa ban bari har ya dawo ba? Gashi ina shirin yi wa kaina tonon silili. Maganar Ummi ce ta dawo da ita daga zancen zucin da take yi, tambayar ki nake fa.
Dama akwai wani Abdul Ahad da muka haɗu da shi. Ta ba ta labarin haɗuwarsu da shi har zuwa abin da ya faru. Hararta ta yi, wato har kin yi girman da za ki ɓoye mana wani abu makamancin haka ko? Duk irin yadda muka baki yarda Aisha, sai da kika rusa wannan yardar? Wallahi ina jiye miki fushin abbanki idan har ya ji wannan zancen. Ashe duk fitar da kike yi ma da shi kuke haɗuwa? Wa ma ya sani ko ɗakin shi kike tafiya? Wallahi Allah Umma ba hakan ba ne, ki haƙuri. Kawai dai yana zuwa boko ko islamiyyar mu ne. Na rantse miki da Allah ban taɓa zuwa ɗakin shi ba. Wallahi tallahi ban taɓa zuwa ɗakin shi ba. Talla can rufe mana baki. Me za ki faɗa yanzu da zai sa na yarda da ke? Mu muna nan muna ganin ai ba wanda kike kulawa. Ashe dunduniyar mu kike ci kuna haɗuwar bayan fage. Kuka ta fashe da shi, na rantse miki da Allah Ummi ba mu taɓa yin wani abu marar kyau ko zuwa ɗakin shi ba. Idan kuma na taɓa, Ubangiji Allah ya kashe, yi mini shiru. Ba na son jin komai. Sannan da kika zo kina tambaya ta abin da yayanki ya faɗa, so kike na ƙaryata shi na ce ba hakan ba ne ko me? Eh, amma ba wai ƙaryata shi ba. Kawai dai ki ce ba hakan ba ne. Hakan zai sa na samu nutsuwa. Oh, saboda shi bai isa ki so shi ba ko kuma saboda me? Shiru ta yi, tambayar ki nake ki bani amsa, bai kai ki so shi ba ne? Girgiza kanta ta yi, ni ba hakan nake nufi ba, kawai dai na ga na riga da na yi wa Abdul alƙawari ne. Kuma shi yaya Nasir ina yi mishi kallon yaya kuma uba a gare ni. Allah ko? To sannu. Ai kuwa daga yanzu ki sauya masa matsayi ki fara kallon shi a matsayin yaya kuma miji a gare ki. A firgice ta miƙe tsaye, Ummi, wai wasa kike yi? Saboda abokiyar wasan ki ce ni ba? Ni wallahi ba na son shi, ina da wanda nake so. Ta yaya ma za a ce an tsayar mini da miji ba tare da an ji ra'ayina ba? Sai ka ce muna zamanin jahiliyya? Wallahi ina da wanda nake so. Au, rashin kunya za ki mini kenan ko me? Sai na gani, da mu da ke waye ya haifi wani, ko kuma bare fin na gida ya yi. Barin ɗakin ta da sassarfa tana ihun kuka. Ba kuka ba, ko mutuwa za ki yi ki dawo, babu abin da zai sauya, ki ma san da wannan. Tim ta faɗa kan gado tana gunjin kuka, me ma ya kai ni magana da Ummi? Gashi nan na ƙara dagula komai, da ma haƙura na ya dawo na masa wankin babban bargo. Hakan ta wuni a ɗaki cikin ƙunci da tunanin mafita. Bayan sallar azahar tana kwance a kan darduma, Anti Ummi na kira. Ka je ka ce ban da lafiya. Tab, ba ki da lafiya a hakan ɗin? Wallahi cewa zan yi kin ce ba za ki ba. Tasowa daidai cikin shi za ta kai mishi duka.
Ya bar ɗakin da gudu yana faɗin ko ki zo ko na ce kin ce ba za ki zo ba. Ɗan rainin hankali, da ka tsaya wallahi da ka ci na zaki. Banza kawai. Yanzu tsaf zai haɗa mana munafunci. A mini faɗa a banza. Cikin jin haushi ta bar ɗakin. Gani. Tana hararta ta ce za ki shigo ɗaki ba ko sallama saboda ba ki da ta ido, ki kuma tsaya mana a ka. Na fa yi sallama, ji ne kawai biki yi ba.
Saboda kurame ne mu ba. Ni dalla maza ɗauki abinci ki kai wa yayanku. Turo baki ta yi, ni ban da lafiya ba ga Kasim nan ba ya je ya kai masa mana. To ai shi ne ya ce na faɗa miki ki kai masa Hajiya. Zan falla maka mari idan baka mini shiru ba, banza mara kunya, da ke nake magana ne? To ikon Allah. Sannu mai kunya. Ko bai ce ki kai mishi ba wallahi ke za ki kai masa. Ai na san da Kasim ɗin na ce ke ki kai mishi. Fakam fakam ta fita a ɗakin tana magana ciki ciki, marar kunya, da kin tsaya kin faɗa yadda zan ji. Da sai na tabbatar da wuyan naki ya isa yanka. Ubangiji Allah ya sa yaya mata dukan kawo wuƙa. Kai ko wallahi idan kana mata rashin kunya duk sanda ta riƙe ka ba abin da zan ce da ita. Ka dai san halinta. Shiru yayi yana tsumbura baki. Hango Ilu ta zaune wajen mai gadi. Yawwa Ilu zo ka ji. Ai ina faɗa maka baba mai gadi, lamarin ƙasar nan sai addu'a, komai ya lalace. Duk inda ka juya ba sauƙi. Wallahi haka ne. Ka duba abin da yake faruwa a maƙotan garuruwanmu na ɗauke mata da ake yi ana kuma kashe maza. Tsaki tai, suna can suna shegen surutunsu da bai ƙarewa. Ilu! Da sauri ya miƙe tsaye, na'am. Da sauri ya ƙarasa wajen ta, ranki ya daɗe Hajjaju Makkatu. Barka da wuni. Ni dan Allah taimaka mini ka kai wa wancan masifaffen abincinsa. Zaro idanu ya yi, kai, ranki ya daɗe. Kin fa san halin mutumin. To me zai ma, don Allah dai kawai ka kai masa. Cikin ɗari-ɗari ya karɓa, tafiya yake yana faɗin ni fa ina tsoron faɗan shi. Ba fa abin da zai maka, kawai ka je. Gefe ta koma tana jiran dawowarsa. Zaune ya same shi yana latsa waya. Assalamu alaikum. Idanunsa akan wayar ya amsa sallamar yana faɗin, ya aka yi ne Ilu? Ƙarasa shiga falon yayi yana ajiye abincin a gaban shi. Dama abinci ne aka ce na kawo ma. Ɗagowa yana kallon sa ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Waye ya aiko ka? Cikin inda inda ya ce, i dama wannan dama. Ban son shiririta, ka bani amsa kai tsaye, bana son kwana-kwana. Aisha ce ta ce na kawo ma. Jinjina kai ya kafin daga bisani ya ce maza ka mayar mata, idan ba za ta kawo da kanta ba to ta mayar inda ta ɗauko shi. Da sauri ya ɗauki kular har ya kai ƙofa ya ƙwalla masa kira, da sauri ya waigo yana amsawa. Daga yanzu ka sake mini irin wannan karambanin, hukuncin da zan yi maka ba zai yi maka daɗi ba. A yi haƙuri ranka ya daɗe, wannan ma tsautsayi ne. Bai ce da shi komai ba har ya fita, da sauri ta fito wajen da ta ɓuya ta tari gaban shi. Ya na ga ka dawo da abincin? Dama sai da na faɗa miki ina tsoron faɗansa kika ƙi yarda. Ga shi nan ya ce idan ba za ki kai mishi ba ki mayar inda kika ɗauko. Dogon tsaki ta ja, ɗan rainin hankali, ba ni nan. Fusgar kular ta ta nufi sashen a fusace. Tab, duk wannan fusatar ta ƙarya ce, kina zuwa gaban shi zaki laƙwas. Ni dai dan ba ƙara. Tsayawa ta yi bakin ƙofa tana mai yin ƙwafa, murmushin mugunta ta ta ɗan buɗe kular, tururin girkin na fita. Ta hankaɗa labule, ba ko sallama ta shiga, ba kowa a falon, kai tsaye ta faɗa uwar ɗakin shi. Ta samu yana tsaye gaban madubi yana cire agogon hannun shi. Ban hana ki shigowa ba sallama ba, sannan ba za ki iya bari na fito ba za ki biyo ni har ɗakin bacci. Turo baki tai tana kallon farar shaddar da take jikin shi. Matsawa ta yi dab da shi, ka yi haƙuri, wayyo Allah. Ta daka tsalle cikin jin tsoro ta wuntsula abincin ya zuba masa a jiki. Tsayawa yana kallon ta tsabar takaici har ma ya rasa me zai ce mata, ko wane irin hukunci zai mata. Janye idanunsa ya daga kanta yana kallon yadda ta ɓata mishi kaya ga zafin da yake ji a ƙafarsa. Numfashi ya ja tare da furzarwa. Ka yi haƙuri, wani abu na ji yana bin ƙafata shi ya sa har tsautsayi ya sa na zubo da abincin. Kai hannu ya zai mare ta sai kuma ya fasa. Bai ce da ita komai ba ya shige banɗaki, tana jin ya rufe ƙofa ta fara rawa. Ko ba komai dai na ɓata ranka wallahi, ko gobe ka ce na kawo ma abinci abin da zan yi maka kenan. Me kike faɗa? A firgice ta juyo, ba abin da na ce ne. Gyaɗa kansa ya yi kyau. To yanzu da kike shirin tafiya waye zai kwashe ɓarnar da kika yi? Saurin sunkuya ta tana kwashewa, idan kin gama tattarawa ki jira ni a falo. Bin bayan shi da harara ta har ya shiga banɗaki. Jarababbe kawai, ko maye ne kai wallahi sai dai ka bar ni don na fi ƙarfinka. Haka ta tattara abincin tana mita. A falon ta zauna kan kujera idanunta akan TV tana kallo. Duk da hankalinta sam ba akan TV yake ba. Tsoro na Allah, tsoro na ma'aiki. Maganar Ummi da Abdul ta zama gaskiya. Ba banuwa ba da har lalacewa ma sai na yi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.